Mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Har ila dai yanzu za mu ba da sirri na kasuwa da buɗewan harkoki ma, insha Allahu ta'ala. To sirri ne waton na iza ja'a nasrullahi wal fatahu. Duk wanda ya san suratul iza ja'a to ya san sura ne na fatahi da buɗewan harkoki da izinin Allah ta'ala. To yanda ake aikin, ana yin nafila ne, ana yin nafila ne raka'a, wato ana yin nafila raka'a huɗu. Yawwa, raka'a huɗu ake yi. Raka'a na farko bayan fatiha, kuma tsakiyar dare ake yi, misalin ƙarfe 1 ko ƙarfe 12, musamman ma dai ƙarfe 1 duniya ta yi shiru. Sannan kuma ana so a fara aiki ranar Lahadi ko kuma ranar Litinin ko ranar Alhamis. Idan an tashi ƙarfe 1 na dare, an tsaftace jiki, an yi alwala, an sa fararen kaya, an shafa turare. Yawwa, sai a yi nafila raka'a huɗu. Raka'a na farko bayan fatiha za a karanta iza ja'a 10, a yi sallama. A'a, iza ja'a 10, a yi ruku'u, a yi sujjada, a taso. Raka'a na biyu za a karanta iza ja'a ƙafa 20 bayan fatiha kenan. Sannan sai a yi zaman tahiya, a sake miƙewa. Raka'a na uku za a karanta bayan fatiha, za a karanta iza ja'a ƙafa 30. Sannan raka'a na huɗu bayan fatiha za a karanta iza ja'a ƙafa 40. Idan aka haɗa adadin sai ka yi sallama, ka yi tahiya, ka yi sallama. To nake ga a wayannan ruku'u huɗu da kai na nafila ya zama na sallama ɗaya, ina ga ka samu ka karanta iza ja'a ƙafa 100 kenan. Eh, lalle ka karanta iza ja'a nasrullahi wal fatahu ƙafa 100 kenan daidai. To in kai sallama sai ka yi istighfar da salatu annabi, hailala ƙafa 100 100, ka tura ka ce hadaya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma ka karanta iza ja'a ƙafa 100, sai ka roƙi Allah ya ma buɗi na harkokinka da fatahi insha Allah ta'ala. In kana haka kullum tsawon kwana 7, to za ka ga buɗi sosai da izinin Allah ta'ala. To wannan ma'ana muka zo ƙarshe kenan insha Allah, masha Allah.